Bismillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu a wannan tasha na Wisal Hausa TV, ina muku gaisuwar musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi barakatuh. Barkanmu da dawowa daga hutun rabin lokaci. Idan ba a manta ba, ina mana bayani ne akan makareci da ya rayu a cikin wannan zamanin, makareci wanda ya yi ikirari, ya iddiyayin cewa shi ma annabi ne, Allah ya turo shi, shine Mirza Ghulam Ahmad Alqadiyani. Na yi bayani akan cewa Mirza Ghulam Ahmad Alqadiyani an haife shi 1839, wato alif 839 miladiya. A wannan shekara aka haife shi a ƙasar Indiya. Kuma usuran shi ko kuma wato familin shi an san su da cewa su 'yan koron, wato 'yan koron turawan mulkin mallaka ne a ƙasar Indiya. Sun yi ƙoƙari duk waɗansu hukunce-hukunce na musulunci suna ƙoƙarin suna musulmi ba abin ba haka yake ba. Sun fitar da littattafai sosai akan cewa haramun ne a yaƙi turawa 'yan mulkin mallaka a wannan lokacin, haramun ne a yi jihadi, dole a bi su, a yi musu biyayya, su kiristantar da mutane. Aikin da ya ta yi kenan, ya ta yi kenan, har abin ya kai shi ya yi iddiyayin shi ma annabi ne. Kuma na ambata a cikin littafin shi Shahadatul Qur'an da ya allafa, ya tabbatar da cewa shi aiki ya yi ma turawan mulkin mallaka. Ya faɗi haka ne a littafin Shahadatul Qur'an shafi na 3. Ya ambaci cewa shi aiki ne ya zo domin, wato aiki ne ya yi domin turawan mulkin mallaka, domin ya taimake su wurin baza mulkin mallakansu da batar da mutane. Idan ba a manta ba, na yi bayanin cewa mutane da malamai na duniya tun a wancan lokacin ba su ƙyale shi ba. An ta mishi raddi, an ta mishi raddi, ana munazara da muƙabala da shi, har ta kai ma sun yi muƙabala da wani malami sunan shi Sana'ullah Alhindi. Wannan malamin kafin sun yi muƙabala, bayan sun yi muƙabala sai suka yi mubahala, tsinuwa, cewa Allah ya tsine ma maƙaryaci cikinsu. Bayan Allah ya tsine mishi, kuma Allah ya kashe maƙaryaci a cikinsu a rayuwan ɗayan mai gaskiya a cikinsu. Ma'ana duk maƙaryaci a cikinsu to suna roƙon Allah, Allah ya kashe shi, ya bar mai gaskiyan ya rayu a bayan ƙasa na wani lokaci. Shi Gulam Ahmad Alƙadiyani shi ne maƙaryaci, amma sabida gururi da wato jin kai da jin cewa shi mai gaskiya ne, alhali a cikin zuciyar shi ya san shi maƙaryaci ne, yana ɗauka Allah zai ƙyale shi. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya amshi addu'an wannan waliyin Allah, Malam Sana'ullah Alhindi. Suka zo bayan sun yi muƙabala, ba daɗewa Mirza Ghulam Ahmad Alƙadiyani ciwon kwalara, amai da gudawa ya kama shi. Bayan ya kama shi, ta amai da gudawa, ya ta amai da gudawa, ya yi mutuwan wulaƙanci a bayan ɗaki, a toilet ya mutu, yana zawo, ya yi amai da zawo, amai da zawo, ita shine kwalara, ya ta amai da zawo, ya ta amai da zawo. To ya zama ciki, wato ƙarshen shi, mutuwan shi, wato a cikin bayi, a cikin toilet, a cikin bayan gida da ba haya na zawo da yake na kwalara, a ciki ya mutu. Don Allah ya walakanta shi, ya tozarta shi, kuma ya bayyana ma al'umman duniya wannan Sana'ullah Alhindi, wannan malamin waliyin Allah, shine mai gaskiya. Shi kuma wanda ya iddia'in nubuwa, ya yi iddia'in, ya yi ikirarin shi annabin Allah ne, ƙarya yake yi, Allah Tabaraka wa ta'ala bai aiko shi ba. Kuma wannan bawan Allah Sana'ullah sai da ya rayu bayan mutuwan Mirza Ghulam Ahmad Alqadiyani. Mirza Ghulam Ahmad Alqadiyani ya mutu 1908, shekara ta 1908 ya mutu.
Shi kuma wannan Malam Sana'ullah ɗin sai da ya shekara 40 bayan mutuwan Mirza Ghulam Ahmad, saboda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya nuna ma mutane wato izzan shi da buwayen shi, cewa duk waɗanda suka bi hanyar Allah Tabaraka wa Ta'ala bisa gaskiya, bisa sunnan Annabi alaihi salatu wasalam, su ne suke cin galaba akan waɗanda suka saba. Saboda haka daga cikin alamomin tashi alkiyama, kafin duniya ta tashi sai an samu wa'innan adadin kusan mutum 30 sai sun yi ƙaryan cewa su annabawa ne, Allah ya aiko su. Saboda haka mun ji misalai wa'insu daga cikinsu, mun kawo misali na wannan zamanin ma, kuma ba mu san suwa za su bayyana a gaba ba. Allah ya yi mana tsari da kafirci da kafirai gaba ɗaya. Za mu je alama ta gaba, alama ta takwas cikin alamomin matsowa da kusantowar tashin alkiyama. Alama ta takwas ita ce intisharul amn, wato kwanciyar hankali da zamar lafiya zai wanzu a duniya, shi ma na wani lokaci kafin tashin alkiyama. Har Annabi alaihi salatu wassalam cikin hadisin da Al'imam Ahmad ya ruwaito, hadisin Abu Huraira, Annabi alaihi salatu wassalam yana cewa: la taqumu sa'atu hatta yasira ar-rakibu bayna al-Iraqi wa Makka la yakhafu illa dalala tariq. Ƙiyama ba za ta tashi ba, Allah ba zai tashi alƙiyama ba sai aminci ya shiga cikin mutane, sai mutane sun aminta, har ya kasance mutum zai hau taguwa, zai hau abin hawa daga Makka zuwa Iraki ko daga Iraki zuwa Makka. Annabi alaihi salatu ya ba da misali ne kawai, ana nufin daga kowane gari zuwa wani gari zai hau abin hawa, baya jin tsoron komi sai Allah, sai kuma ya ji tsoron kada ya ɓace hanya kawai. Ba zai ji tsoron 'yan fashi ba, ba zai ji tsoron ɓarayi ba, ba zai ji tsoron namun daji da za su zo su tare mishi hanya ko su cutar da shi ba, ba zai ji tsoron komi ba, sai dai ya ji tsoron Allah, kuma ya ji tsoron kada ya kauce hanya fa, ya bi hanyar da ba hanyar da ya kamata ya bi ba. Dole Annabi alaihi salatu wasallam ya gaya mana kafin tashin alkiyama sai wannan abin ya faru, kuma zai faru kamar yadda Annabi alaihi salatu wassalam ya ba da labari. Amma yadda na gabatar dama, a cikin alamomin tashin alkiyama akwai waɗanda suka faru suka ƙare, akwai wanda suka faru za su yi ta faruwa har tashin alkiyama, akwai wanda kuma har yanzu ba su faru ba, amma za su faru kamar yadda Annabi alaihi salatu wassalam ya ba da labari. Alama ta gaba cikin alamomin tashin alkiyama, wanda idan mutum ya gansu dole ya shiga taitayin shi kuma ya sani cewa wato Allah Tabaraka wa Ta'ala ya kusa tashin alkiyama. Zuhuru narun bil Hijaz, wata wuta za ta bullo a Hijaz. Idan aka ce Hijaz a lugar Larabci, dama Makka ne ko Madina ko Ta'if. Nan wannan mantikan, wannan wurin, wa'innan garurukan su ake ce ma Hijaz. To Allah Tabaraka wa Ta'ala ba zai tashi alkiyama ba sai wata wuta ta fito daga Hijaz ta haska ga garuruka da dama. Wannan wutan za ta kunnu a Hijaz, a Madina musamman. Idan ta kunnu a Madina za ta haskaka garuruka da dama. Malamai suna cewa wannan wutan wuta ce irin ta wutan barakin, volcano, wuta da take fitowa irin a dutse, na aman dutse, dutse aman wuta, wuta ta kunnu. In ta kunnu kuma, saboda kunnuwanta za ta kwana da kwanaki tana tashi, za ta haska wurare da dama. Annabi alaihi salatu wassalam cikin hadithin Bukhari da Muslim, hadithin Abu Huraira, Annabi yana cewa: la taqumu sa'atu hatta takhruja narun min ardil Hijazi hatta tudhi'a al-ibl ko hatta tudhi'a anaq al-ibli bi Busra. Tashin alkiyama ba za ta zo ba Allah ba zai tsaye da alkiyama ba sai wata wuta ta fito fi ardul Hijaz, a Hijaz. Kuma wannan wutan ta zo don a Madina ta kunnu, saboda haskenta da girmanta, da daddare sai ta haska wuyayen wato taguwoyi da raƙuma a Busra. Busra wani gari ne a Sham. Har a Sham, idan an ce Sham dama kamar yadda na gabatar, Syria, Philistine, Jordan da wani ɓangare na Saudiya da wani ɓangare na Iraki. Sai mutanen wurin sun ga hasken wutan, sai wannan wutan ta haska wato wuyayen raƙuma saboda haskenta. Kuma haƙiƙa wannan wutan ta faru a shekara ta 654 a watan Jumadal Akhira, ranar Juma'a 5 ga watan Jumadal Akhira na wannan shekaran. Ranar Juma'a 5 ga watan Jumadal Akhira na shekara ta 654 wannan wutan ta kunnu a Madina. Malamai da suka yi rayu a wannan lokacin sun ce, wasu sun ce sun ga wutan, wasu kuma suka ce wanda suka ga wutan sun ba su labari. Al-Imamun Nawawi a cikin sharhin Sahih Muslim ya ba da labari, ya ce haƙiƙa wannan wutan a wannan shekara ta 654 ranar Juma'a 5 ga watan Jumadal Akhira wannan wutan ta faru. Hatta wanda ya ga wutan da idan shi, shi ya ba al-Imamun Nawawi labari. Yana ba mu labari a cikin sharhin Sahih Muslim, al-Imamun Nawawi ya ce kharajat narun fi zamanina bil Madina. Wata wuta da Annabi alaihi salatu wasallam ya ba da labarin za ta bayyana a Hijaz, wannan wutan ta fito ta kunnu a Madina sanata 54 wa 600, shekara ta 654, ranar Juma'a, ranar 5 ga watan Jumadal Akhira. Wa kanat azimatun jidda. Imam Nawawi ya ce wannan wutan wuta ce mai girma sosai. Min janibil Madina sharqi, ta gabashin Madina wannan wutan ta kunnu. Wara alharra, a bayan Harra, wato Harra wata unguwa ce a Madina, a gabashin Madina. To wutan a bayan gabashin Madinan, a irin duwatsu da na yi magana, irin wutan da suke kunnuwa a duwatsu, irin wannan wutan ne. Kuma haƙiƙa wutan nan ta kunnu a jikin wannan duwatsun. An fi sanin shi da burkan da Larabci, jam'in shi ana cewa barakin. Turawa sun ɗauki wannan kaliman daga Larabci suke cewa volcano. Volcano. Wannan wutan ta faru a wannan shekara ta 654 a wannan anguwa ko kuma a bayan Harra a sharƙiya ta Madina. Tawatar ilmu biha inda jami'i sami'in. Al-Imam Nawawi ya ce wato labarin wannan wutan ya yi tawaturi, wato mutane da dama sun ruwaito wannan zancen. Tawatur, in an ce tawatur, wato mutum kamar daga 10 zuwa sama su ruwaito labari, wannan ya ba wancan labari, wannan ya ba labarin, ya fantsama cikin mutane, shine tawatur. To labarin ya bi cikin mutane, an ji labarin nan, masu ji sun ji. Wasa'irul buldan, a garuruwa da dama an ji labarin wannan wutan, kowa sun san maganan wannan wutan, wa'inda ma hasken wutan bata kai musu ba sun dai ji labari. Wa akhbarani man hadaraha min ahli Madina. Al-Imam an-Nawawi a cikin shirin Sahih Muslim ya ce ni wanda ya je wurin wutan ya ga wutan shi ya ban labari. A wannan shekara an ga wutan, kuma Annabi alaihi salatu wasalam ya ba da labari, amma abin bai faru ba sai shekara ta 654 bayan hijiran shi, sannan abin ya faru a Madina. Wannan faruwan wannan abin alama ce cikin alamomin tashin alkiyama, amma alama ce wato ƙaramin alama. Akwai wata alama da ake magana ta wuta Da za ta koro mutane daga gabashin duniya, ta koro mutane, tana biye da mutane. In sun yi bacci, ita ma ta kwanta ta yi bacci. In sun tashi, ta tashi. In sun yi baccin rana, ta yi baccin rana ita ma. In sun tashi, ta tashi, ta ta bin su, ta ta bin su. Ba wannan wutan ba ne. Don hakika ita wannan wutan tana cikin alamomin tashi alkiyama manya ne da za mu zo magana a kanta. Amma wannan wutan ita wuta ce da ta faru a Madina, kuma ba bin mutane ta yi ba, ta kunnu ne a cikin duwatsun Madina, a gabashin Madina, wanda aka fi sani da Burkan. Ta faru kuma wannan ya wuce, kamar yadda na ambata, na maimaita, na maimaita, shekara ta 654 wannan abin ya faru, ko malamai sun ce wannan abin an gan shi. Amma wancan wuta da za ta koro mutane da gabashin duniya, ta ta bin mutane, mutane na gudu, ita ma tana gudu, in sun tsaya ta tsaya, in sun yi bacci ita ma ta yi bacci, wannan tana cikin alamomin tashin alkiyama ne manya, ba ƙanana da muke magana a kansu ba. Idan mun zo magana akan manya-manyan alamomin tashin alkiyama, insha Allahu za mu yi magana a kansu. Sai alama ta gaba cikin alamomin tashin alkiyama, alama ta 10, shine qitalu Turk. Za a yaƙi Turkawa, wata ƙabila ce. Idan kuma an ce a Turk, ba ana nufin mutanen ƙasan Taki ba ko Turkiya da ake cewa da Larabci, ba mutanen wannan ƙasan ba ne. Mutanen Turk mutane ne wato wa'inda har yanzu suna nan a gabashin Sin, gabashin China suke, wa'inda aka fi sani da Tatar. Annabi alaihi salatu ya ba mu misalin su da yanayin irin halittansu. Allah tabaraka ta'ala ba zai tashi alkiyama ba sai an yaƙi da su, kuma sai an ci galaba a kansu. Al-Imam Muslim ya rawaito hadisi daga Abu Huraira, daga Annabi alaihi salatu wassalam. Annabi yana cewa: la taqumu sa'atu hatta yuqatil muslimuna turka qauman wujuhuhum kalmijanil mutraqa yalbisuna sha'ra wa yamshuna fi sha'r. Allah ba zai tashi alkiyama ba sai musulmi sun yaƙi ƙabilan Tatar. Su ne a Turk, ba Turkawa na yanzu da muka sani Turkawa ba. Su a gabashin Sin suke. Idan ba ku san su ba, ƙauman su ne wa'insu mutane, wujuhum kalmijanil al-mutraqa, fusakunsu yadda ka san wato garkuwa ne irin na yaƙi wanda aka kewaye da fata. Annabi alaihi salatu ya yi kinaya, ya yi misali da fuskokinsu ne saboda fuskokinsu suna da kauri kuma a zagaye, rawun ne, cycle ne fuskansu. Yalbasuna sha'ar, za ka ga tufafinsu mafi yawa gashin dabbobi ne. Wayamshuna fi sha'ar, kuma takalmansu ma za ka ga da gashin dabbobi aka saƙa hancin takalman da abubuwan takalman. To cikin alamomin tashin alkiyama sai musulmi sun yaƙi wa'innan mutanen, kuma sai sun ci galaba a kansu, kuma yana nuna wannan alama ce cikin alamomin tashin alkiyama. Alaman da take gaba shine qitalul ajam. Musulmi za su yaƙi al'ajam. A Larabci an ce al'ajam, duk wanda ba Balarabe ba shi ake ce ma al'ajami. Amma ko Larabawan sun fi gaya ma waɗanda suke gabashin duniya su ne al'ajam. An fi gaya ma waɗanda suke gabashin duniya al'ajam. Wasu malaman suka ce da wato alaman tashin alkiyama ta 10 da muka ambato, kita wato yaƙin mutanen Tatar da yaƙin ajam ɗin nan, duk alama ɗaya ce, kawai hadisan ne suka bambanta, amma duk abu ɗaya ne. Wasu kuma suna ganin wannan wata al'umma ce, wancan ma wata al'umma ce, amma dai in ka lura da hadisan gaba ɗaya za ka kaman duk abu ɗaya ne. Shi ma hadisi daga Abu Huraira, al Bukhari ya ruwaito shi. Annabi alaihi salatu wasallam ya ce: la taqumu sa'a hatta tuqatilu Hawazin wa Kirman min al a'ajim. Wato Allah ba zai tashi alkiyama ba sai musulmi sun yaƙi Hawazin au ko kuma Huzan, afwan, Sai musulmi sun yaƙi Huzan wa Kirman, wayansu ƙabilu ne cikin wato ƙabilun al'ajam. Ajamawa, mu a Hausa duk wanda ba Bahaushe ba muna cewa gwari, su kuma Larabawa duk wanda ba Balarabe ba suna cewa ba ajame. To ajamawa su ne mutanen gabashin duniya, an fi gaya musu ajamawa. Kuma su Annabi alaihi salatu wasalam yake nufi a wannan hadisin. Ana ta mun ishara cewa lokaci yayi, ya kamata in dakata a nan. Saduwa ta gaba bi iznillahi za mu tashi a inda muka tsaya. Ba mu gama bayani akan wannan hadisin ba, lokaci ya ƙare. Insha Allahu a zama na gaba za mu yi ƙara bayani akan wannan hadisin saboda abubuwan su fito mana fili, sannan sai mu ci gaba da ambatan alamomin tashin alkiyama. Zan dakata a nan. Da wannan ne nake ma wato wanda suka tsayu game da gidan wannan TV, Wisal Hausa TV, ina musu addu'a Allah tabaraka ta'ala ya saka musu da alkhairi akan abin da suke gabatar musulmi da musulunci wurin wayar da kan musulmi a game da addinin su, da ma'aikata da duk waɗanda suke aiki a gidan TV. Allah ya saka musu da alkhairi, kuma Allah ya sanya waɗannan ayyuka da suka yi cikin kyawawan ayyukansu a ranar kiyama, yawma la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha biqalbin salim. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
إذا قربت ساعة يا لها وزلزلت الأرض زلزالها، تسير الجبال على سرعة كمر السحاب ترى حالها، كمر السحاب ترى حالها، كمر السحاب ترى حالها.